Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana wani bidiyo mai matuƙar muhimmanci. Bidiyon namu na yau kuma zai magana ne akan yadda za ka kirawo mutum ko da ya sanya nambarka a cikin blacklist. Sau da dama za ka ga kana ta kiran mutum, wala Allah kana bin sa bashi ne ko wani abu makamancin wannan, amma za ka ga kana ta kiransa, kana ta kiransa, amma sai ka ga ya ƙi kira, ya ƙi ɗaga kiran naka gaba ɗaya, ya ƙi ya amsa kiran naka. Wanda hakan sau da dama yakan ba wa mutane haushi, ka ga mutum ya rasa ta yaya zai daga ƙarshe ma mutum idan ka kira sa, ka kira sa ya ƙi ya ɗaga nambar taka, don wulaƙanci sai ka ga ya sanya nambar taka a cikin blacklist, wadda da zarar ka kirawo nambar za ta ƙi shigowa ko kuma ta riƙa nuna ma busy number, ma'ana ana kiransa ko kuma yana wani abun da ita. Alhalin kuma ba wani abu yake da ita ba, illa kawai ya sa nambar taka a cikin blacklist ne, wanda ko ka kirawo sa ba za ta shigo ba. To in Allah ya so ya yarda, idan kun biyo mu cikin wannan bidiyo daga farkonsa har ƙarshensa, zan nuna maka yadda za ka kirawo mutum da nambar taka ba da wata namba daban ba, kuma da nambar da isan kan da ita ba da wata namba daban ba, kuma ta shigo ko da ya sanya wannan nambar taka ɗin a cikin blacklist. Sai dai kawai idan ka kirawo shi idan kiran ya riga ya shiga, ba zai ga kiran, ba zai ga nambar taka ba, sai kiran naka zai je masa ne a matsayin private number. To kaga idan ya je masa a matsayin private number ko no number ko hiding number, to zai zaci wani ne can daban ba kai ba, tunda dama ya riga ya sa nambar ka a blacklist, to zai yi tunanin ai ba yanda za a yi ka kirawo sa da dai nambar ka in dai nambar ka ce ɗin ta shigo. Sai da zarar ya ɗaga kuma sai ya ji muryar ka ce, sai kuma ya kama kame kame da shauran ƙarairayi. To nan insha Allahumma rabbi ba wani abu ne ko kuma wasu shige-shige ne ko wani application ne za ka yo download ba. Da farko za ka taɓa phone call ɗin nan naka ka shiga kamar haka. Bayan phone call ɗin ya buɗe ma fuskarsa kamar haka, za ka taɓa hash. Bayan ka sa hash sai ka sa 31, sai ka sake sa hash. To sai ka sa nambar wannan mutumin da kake so ka kirawo. Bayan ka gama sanya nambar wannan mutumin ɗin da kake so ka kirawo kurin, sai ka danna kira. To kana danna kira, insha Allahumma rabbi nan take kiranka zai shiga kuma zai ga kiran ya shigo, amma sai dai ba zai ga nambar taka ƙiri da muzu ba, sai dai zai ganta ne a matsayin private number. To yana ɗagawa insha Allahumma rabbi za ka yi magana da shi kuma ka faɗa mai matsala buƙatarka a tare da shi. Kuma shi ma daga nan zai ji kunya idan ya san cewar eh lallai ka san cewar a blacklist ka ya sanya nambar ka. To wannan ita ce hanyar da za ka bi ka kirawo duk wata namba da aka sanya ka a cikin blacklist. Ma'ana ba a so ka kirawo nambar, matuƙar ka sanya hash, ka sanya 31, ka sanya hash, sai ka sanya nambar mutumin ɗin. Bayan ka sanya nambar wannan mutumin ɗin da kake son ka kirawo kurin sai ka danna kira. Kana danna kira insha Allahumma rabbi nan take za ta shiga. Zai ga nambar a matsayin private kuma ba zai yi zaton taka ba ce ba, saboda ya san ya riga ya yi blocking ɗinta, ma'ana ya sa ta a blacklist yanda ko ka kirawo shi ba za ta shigo ba. Sai dai kuma da zarar ya ɗaga nan take zai ji muryarka ce, kuma ka iya ce mai eh da nambar takan ɗin da ka kirawo shi ba da wata namba ta wani ba daban. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan shine bidiyon da nake so zan yi mana, da nake so dama na yi mana.
Sai ku tare mu a wasu bidiyoyin namu na gaba. Dan Allah ɗan uwa, in ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, dan Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, sannan ku yi mana comment idan kuna da tambaya, shawara ko neman ƙarin bayani, sannan ku daure ku yi mana sharing na wannan bidiyo zuwa kafafen sada zumunta don sauran 'yan uwa su ma su gani su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.